A cikin sati 4n da suka gabata, hanyar ruwa ta Hormuz ta zama ita ce tushen wannan dambarwa. A nan tashin hankali, tsoro da faduwar tattalin arzikin duniya yake. Amma a daren jiya an samu sauƙi, kuma dalili shine Iran ta sanar da buɗe mashigin complete gaba ɗaya. Wanda a yanzu bayan kwana 7 da fara wannan rikicin, Tehran ta buɗe hanyar ga dukkanin jiragen kasuwanci. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sanar da hakan a shafinsa na X, inda ya ce bisa la'akari da tsagaita wutar da aka yi a Lebanon, an buɗe hanyar ruwa ta Hormuz baki ɗaya domin zirga-zirgar kasuwanci har zuwa ƙarshen lokacin tsagaita wutar. Don haka wannan ya zama wani babban ci gaba ne da aka samu a daren jiya. Kuma nan take shugaban Amurka Donald Trump shi ma ya wallafa nashi bayanin akan shafinsa na Truth Social, inda ya ce mashigin a yanzu haka a buɗe yake gaba ɗaya kuma a shirye yake don zirga-zirga. Ya ce Tehran ta amince ba za ta sake rufe mashigin ba, amma kuma ya yi wani ƙarin haske, ya ce Amurka za ta ci gaba da yi wa tashoshin jiragen ruwan Tehran ƙawanya. Bari na karanto muku wannan saƙon nashi. Mashigin tekun Hormuz a buɗe yake gaba ɗaya kuma a shirye domin kasuwanci. Amma ƙawanyar da sojojin ruwa suka yi zai ci gaba da kasancewa da ƙarfinsa da kuma tasirinsa dangane da Iran har sai zuwa lokacin da kasuwancinmu zai daidaita da Iran 100%. Ya kamata wannan tsari ya tafi cikin sauri domin an riga an tattauna muhimman abubuwan. Layin ƙarshe shine wanda ya kamata a fi lura da shi a yanzu. A cewarsa mafi yawan muhimman abubuwan an riga an tattauna su. Wanda a yanzu in dai hakan gaskiya ne, wannan yana nuni da cewa ɓangarori biyun na iya matsawa zuwa matakin ƙarshe na cimma matsaya. Domin mu sake fahimtar muhimmancin wannan wurin, shine wurin da ake jigilar man fetur a duniya mafi yawa. Kusan kaso 1 cikin 5 na dukkan man fetur ɗin duniya yana wucewa ne ta wannan wurin. Wanda lokacin da Iran ta katse cinikayya ta wannan muhimmiyar hanya, farashin man fetur ya tashi matuƙa da gaske, sannan farashin kayayyakin yau da kullum su ma suka ƙaru. Sai dai amma sanar da aka yi a yau ta yi tasiri matuƙa da gaske. Farashin mai ya faɗi da fiye da kashi 10% nan take bayan wannan sanarwar, wanda yanzu hatta manyan alkaluman hannayen jari na Wall Street sun tashi saboda wannan sanarwar, wanda ke nuna kyakkyawan fata game da yarjejeniyar zaman lafiya. Amma sai dai akwai wani muhimmin abu guda ɗaya. Yanzu an buɗe mashigin, amma a cewar Amurka, ƙawanyar da ta yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran suna nan daram. Don haka wannan bai zama cikakken komawa yanayin da aka saba bane tun kafin yaƙi. Za a iya kiran shi sassauci na wani ɓangare. A ɓangare guda kuma, Trump ya yi ikirarin cewa Amurka da Iran suna aiki tare domin cire nakiyoyi na teku daga Hormuz. Wanda idan har wannan ya zama gaskiya, hakan zai nuna an samu wata haɗin gwiwar aiki tare duk da matsin lambar da ke ci gaba da kasancewa. Kuma wannan yana nuna wani muhimmin abu, wato tattaunawar da ake yi za ta iya ci gaba har ta yi nasara. Wanda a yanzu haka rahotanni na nuna cewa yiwuwar sake zagaye na biyu tsakanin Amurka da Iran na karuwa matuka da gaske. Washington ta ce za su ci gaba da tattaunawa. Sannan Donald Trump da kansa ya fito ya ce an cimma yarjejeniya kuma za a iya gudanar da sabbin tattaunawa a ƙarshen wannan mako. Bayan yi masa tambaya, yaushe ne za ku ci gaba da tattaunawar ido da ido da Iran? Wataƙila a ƙarshen wannan mako, idan aka yi la'akari da tsawaita tsagaita wuta da Iran. Muna ƙoƙari sosai kuma zan iya gaya muku wataƙila zai faru kafin lokacin. Ban tabbata cewa muna buƙatar a tsawaita ba. Kawai suna son ƙulla yarjejeniya kuma muna mu'amala da su da kyau sosai. Don haka yanzu za mu iya cewa sautin murya daga fadar White House yana nuna kyakkyawan fata a bayyane. Kwanaki kaɗan da suka gabata, tambayar ita ce ko tattaunawar za ta ci gaba ko za ta dakata. Amma yanzu tambayar ita ce, a tsawon wannan lokaci ne za a iya samun sakamako? Donald Trump a wani saƙonsa da ya saki har ya zaƙe yana cewa yaƙin da ake da Iran zai iya ƙarewa nan ba da jimawa ba. Ga abin da ya ce: za mu ce yaƙin Iran yana tafiya yadda ya kamata, za mu iya yin duk abin da muke so, sai dai ya kamata ya zama yana gab da karewa kwanan nan. A yanzu komai za mu iya cewa yana tafiya daidai domin ƙarfin da sojojinmu suke da shi. Muna da rundunar sojojin da suka fi kowace runduna ƙarfi a duniya. Na gina su tsawon shekaru 4, shekaru na na farko. Sai dai jim kaɗan bayan wannan, Trump ya sake fitar da wata sanarwa. Ya ce idan har an sanya hannu kan yarjejeniya a Islamabad, yana iya zuwa Pakistan da kansa domin a cimma yarjejeniya. Bayan da aka masa tambaya, Shin za ka taɓa zuwa Pakistan don sanya hannu kan yarjejeniyar da kanka? Zan je Pakistan. Idan an sanya hannu kan yarjejeniya a Islamabad, zan iya zuwa. Babban hafsan sojan ƙasar ya kasance mutumina ne sosai, Firayim Ministan ƙasar ma haka, saboda haka zan iya zuwa da kaina. Wanda domin ku fahimci wannan, Islamabad ce ta ɗauki nauyin tattaunawar zagaye na farko a ƙarshen makon da ya gabata, wanda a wannan zagayen ba a samar da wata yarjejeniya ba, amma ya sanya tsarin ya kasance mai matuƙar muhimmancin gaske, kuma har yanzu ana kallonta a matsayin wurin da ya fi dacewa a zagaye na biyu. Babban hafsin sojin Pakistan, Field Marshal Asim Munir, yana Tehran tun ranar Laraba, ya gana da shugaban Iran Masoud Pezeshkian da sauran manyan jami'ai. Haka ma Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif shi ma a yanzu haka yana Turkiya, wanda hakan ya biyo bayan ziyarar da ya kai ƙasar Saudiya da kuma Qatar. Don haka a yanzu za a iya cewa hanyoyi da yawa suna aiki. Manyan ƙasashe da dama a yanzu haka suna cikin wannan tattaunawar. Rahotanni sun nuna cewa tattaunawar ta shiga mataki mafi muhimmanci, inda jami'an Amurka da Iran suke tattaunawa kan wani tsari mai shafuka uku domin kawo ƙarshen yaƙin. Sannan wani muhimmin tsari da ake tattaunawa a kan shi shine Amurka na iya sakin biliyoyin dalolin kuɗaɗen Iran da aka daskarar a da. Sakamakon haka kuma Iran za ta janye yawanci ko kuma dukkanin sinadarin uranium ɗinta da ta sarrafa a cikin ƙasar. Wanda yawan adadin uranium ɗin shine asalin abin da ya haddasa rikicin. Washington tana son dakatar da shi, amma Iran tana son samun sauƙin tattalin arziki tukunna. Wanda ko a jiya Trump ya yi ishara da hakan. A cikin wani sako da ya wallafa ya ce, mafi muhimmanci shine Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba. Kuma sun riga sun amince da hakan. Sun amince su dawo mana da dukkanin sinadarin nukiliya da ke ƙarƙashin ƙasa saboda harin da muka kai da jiragen B2. Kuma ina ganin wani abu mai kyau zai faru nan ba da jimawa ba. Sannan wasu rahotanni sun ce an shirya wasu zaɓukan akan teburi. Ana iya tura wani ɓangare na sinadarin zuwa wata ƙasa daban wacce ba Amurka ba. Sannan ana iya sarrafa wani ɓangare a ƙarƙashin sanya idon ƙasa da ƙasa. Sai dai har yanzu bambance-bambance suna nan, musamman game da ayyukan haƙar da za a yi gaba ɗaya. Amurka tana son dakatarwar ta ɗauki lokaci mai tsawo, Iran kuma tana son gajeren lokaci. Amma Donald Trump ya yi watsi da waɗannan rahotannin, ya ce babu wani kuɗi da za su biya a kowace yarjejeniya da Iran. Hasali ma Iran ba ta mayar da martani kan wannan takamaiman rahoton ba tukunna. Amma yanzu na tabbata dukkaninmu mun san matsayin Iran game da wannan. Tuni Tehran ta dinga maimaita cewa shirin nata na nukiliya na zaman lafiya ne, ba na tashin hankali ba ne. Tana cewa wadata fararen hula da makamashi haƙƙinta ne na ƙasa. Sannan ta yarda da duk wata yarjejeniyar da za ta mutunta muradun Iran. Ga abin da suka faɗa. Haƙƙoƙin Iran ba za a taɓa iya raba ta da su ba, kamar yadda dokar ƙasa da ƙasa ta amince da su. Abubuwa ne da ba za a iya musantawa ba. Haƙƙin Iran na amfani da makamashin nukiliya cikin lumana ba wani abu ba ne da aka bamu, sannan ba wani abu ba ne da za a iya kwacewa a ƙarƙashin matsin lamba ko ta hanyar yaƙi. Don haka a yanzu idan muka tattara duka waɗannan bayanai, za mu iya cewa yanayin ya fara kyau sosai. Diflomasiyya ta samu ƙarfi fiye da da, kuma ganin cewa dukkanin ɓangarori biyun suna ganin amfanin ci gaba da tattaunawa, wannan na iya zama wata alama mai kyau sosai. Amma sai dai samun ci gaba ba ɗaya yake da yarjejeniya ba. Ƙawanyar da Amurka ta yi wa Iran har yanzu tana nan daram. Sannan ba a magance muhimman batutuwa masu wahala ba. Kuma zuwa yanzu babu wani abun da aka sanya wa hannu akan takarda. Sannan ba a sanar da wata rana a hukumance ba domin ci gaba da tattaunawar. Kawai dai buɗe mashigar Hormuz ya zama wata alama mai kyau wanda yake nuna cewa fushi yana raguwa. Sai dai tambaya a ƙarshe ita ce, shin waɗannan alamu masu kyau za su iya zama ainihin yarjejeniya ta gaske, ko dai kawai wani ɗan hutu ne aka samu na wucin gadi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.